Da rahama don ka gane duk dokar da kaga Allah ya ce a yi a doron ƙasa ko ya ce a bari, wallahi babu zalunci a ciki. Ita ce adalci, ita ke sa duniya ta zauna lafiya. Yanzu na daga cikin matsalar ƙasashen Turai da Najeriya. Yanzu kwanan nan naga wata prison ana maganarta a cikin ƙasashen Turan nan, na manta prison ɗin. Aka ce prison ce da kowane ɗan prison ɗin a shekara ana kashe mai kuɗi ya fi miliyan 100 a kuɗin Najeriya. Akwai gado da talabishin da komai da komai. Sai a hotel wajen cin abinci sai da aka je aka ɗauko wanda suka fi kowa ƙwarewa a abinci. Kuma a ɗakin ka kana iya zuwa ɗakin wani ya zo ɗakin ka ku yi fira, wai kuma prison ne fa. Shi ne wani ya ce wallahi inda a Najeriya yake, in ana ba da cin hanci a je prison nan, ya ce wallahi sai sun ji. A to za ka ci sama da miliyan 100 a shekara, ga gado, ga komai, ga abinci, in an zo abincin lokacin cin abinci sabewa, sai ga wajen koyon sana'a, ga kuma wai prison ne fa. To tunanin Bature ne sai isa wai in ka kashe wani sai a ci wai in aka haɗa ka aka kashe wai an yi asara, wai a je a ajiye katon banza a ci gaba da ciyar da shi bayan ya kashe wani. Mu kuma a Musulunci Allah ce mana walakum fil qisasi hayatu. Yanzu dan Allah wannan bannar da ke faruwa a ƙasan nan, idan da a ce ana hukunci in wani ya kashe a kashe, kuna ganin bannan na za ta ci gaba? Ba za ta ci gaba ba. Kwanan nan naga wani abu ya faru a Zaria, an ta ce ku ce akan abu wata makaranta, sai naga wasu na so su ruru ta wutar abu. Ba kuma dan wai muna da saɓani da shi a aƙida ba, a'a, makarantar an ce tana da alaƙa da Professor Makari. An je an kai wani yaro a makarantar, an samu kuskure, malamai suka daki yaron, garin duka har ya mutu. To ana iya samun irin wannan. Su malamai da suke karantarwa Islamiyya su sani cewa Annabi ya hana a daki mutum ya wuce bulala 10 in dai ba duka ba ne na haddi, ba a yi. Amma ku sani cewa a yanzu dan Allah kafin wannan ba akwai ƙaramar yarinya ba da aka kashe a makarantar boko a Kano? Lalacin da aka kashe wannan yarinyar, a lokacin har matar shugaban ƙasa sai da ta je musu ta'aziyya, minista wane ya je, gwamna wane ya je. Da Allah yau wace kotu za a nuna maka a Najeriya gashi ana kitsin yarinyar nan? Saboda wallahi tunanin Turawa ne da kuma sa'idan da suka yi akan ƙasashenmu shi ke sa za ku ga kowani ya yi abin da ya cancanci a kashe shi. In dai sai gwamnan jihar ku ya sa hannu za a kashe shi, wallahi ba za a kashe shi ba. Mu kuma a Musulunci Allah ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Ai kuna kallon misali a Saudiya yanzu kwanan nan da wani ya kashe wani da ƴan uwan ba su yadda a biya diya ba, ba kuna kallon yadda aka zo aka ajiye wuyansa ba? Yanzu duk wanda ya ga kisan a duniya yadda aka sai hankalinsa ya tashi. To kai ka tabbatar kai ma kanka zai sauka in ka kashe wani. Dan Allah ka yi gangancin bari ka je ka salwantar da rayuwar wani. Muna tare da wani a Madina yake ba mu labari, ɗan gari ne, ya ce akwai wanda ya kashe wata yarinya budurwar shi ce, ya gudu ya bar ƙasar Saudiya ya tafi Misira ya je ya zauna. Daga nan fa saboda wannan yarinyar ƙwaya ɗaya da ya kashe ya gudu, aka ɗauki nauyin jami'an tsaro suka je suka zauna Misira da shi a matsayin su ma ɗalibai ne. Sai da suka yi shekara 5 tare da shi, suna mu'amala da shi, suka ƙulla alaƙoƙi na taimakon juna. Ya yadda zai dawo Saudiya za a yi alaƙa ta kamfanoni ta kuɗi. Tsakanin inda ya kisan da inda zai koma ya zauna fa tafiyar ta kai kilomita wajen 1700 ba in ya dawo, saboda yana ganin ya dala kaya abu bayan shekara 5 ka dawo, me kake tsammani? Wallahi ran da ya dira iyafur yana dira aka yi arresting ɗin shi, sai da ya sauka sannan ya gane ashe wanda ya rayu da su a Misra wajen shekara 5, ashe wallahi jami'an tsaro yake rayuwa da su saboda ran mutum ƙwaya ɗaya. Eh, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Inda ake gwamnati malam, ana gwamnati yawa a Saudiya, ka zo kawai kana binne mutum gwamnati bata sani ba. A to nan ka je ka binne duk wanda zaka binne, ina ruwansu?
Saboda in an maka mutuwa, a haƙƙinka kawai shine ka je ka faɗa wa gwamnati an yi mutuwa a gidanku. Akwai wanda ta ɗauka aikinsu ne su yi magawa wanka. Akwai motocin da aka ɗauka su zo su ɗauki gawar su ka inda za a yi wanka. Ku aikin kawai da za ku yi, ku haɗa a inda za a yi mata sallah a masallaci. Shi yasa duk wanda ya sallah a haramin Makka ko na Madina da sallar asuba da azahar da la'asar da magariba da isha'i da sallar juma'a, duk in an gama sallah sai ka ji ana "As-salatu alal amwati yarhamukumullah", ai musu sallah. Sai dai ku haɗa a makabarta a rufe. Amma a ganka kawai amma mutuwa a gidanku, ka ɗauki gawar ka je ka yi mata wanka ka rufe ta, wallahi gwamnati ba za ta yi da wannan ba, sai ta san wane da ya mutu mai dalilin da ya sa ya mutu. Shi yasa ba yadda za a yi a ce an kashe wani wai rayuwarsa ta tafi a banza, ba san wanda ya kisa ba. To wannan ita ce gwamnatin da al'umma ke buƙata. Sai ka je ka bincika ka gani menene ya taimaka ma gwamnatin Saudiya wajen tsara ran ɗan adam ya zama yana da kima. Musulunci ne. Shi ya nuna musu cewa ran ɗan adam yana da wannan kimar. To shi yasa a wannan ne Allah sai ya ce walakum fil qisasi hayatu ya ulul albabi. Ka gani? To wannan shine saboda abin da Qur'ani yake ɗauke da shi na rahama wanda Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ainihin wato ita. To shine sai malam yake cewa innaka laminal mursalin. Fa in qaddara annahu min asma'ihi sallallahu alaihi wasallama, in an kaddara cewa yana daga cikin sunayen manzon Allah, ya ce wa sahha fihi, ya inganta a cikin sa, annahu qasamun kana fihi. To wannan rantsuwa ne da ya kasance a cikin sa min at-ta'zimi, na girmamawa, ma taqaddama, abin da ya gabata. Sai ya ce wa yu'akkidu fihi al-qasama, abin da yake ƙarfafa wannan rantsuwan shine ataful qasam al-akhir alaihi, adafin wani kasamin da aka yi rantsuwar a kansa. Wa in kana bi ma'anan nida, in ko ya kasance da ma'anan kira ne, faqad jaa qasamun akhar, wani rantsuwar ya zo bayan wannan, litahqiqi risalatihi, dan ya tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa shahadati, da kuma shaida, bi hidayatihi, cewa manzon Allah yana kan shiriya. Dan Allah ya ce masa innaka laminal mursalin, sai ya ce ala siratin mustaqim. Sannan aka sama Allah ta'ala bismihi, Allah ya rantse da sunansa, wa kitabihi, da littafinsa, annahu laminal mursalina, cewa manzon Allah yana daga cikin annabawa. Sannan wato bi wahayihi, da wahayin da shi Allah ke ila ibadihi, zuwa ga bayinsa, wa ala siratin mustaqim, sannan manzon Allah yana kan tafarki madaidaici, min imanihi, na imaninsa, ai tariqin la ujaja fihi, hanyar da babu karkata a ciki, wala udula anil haqqi, sannan babu karkacewa dangane da abin da ya shafi ainihin wato gaskiya. Wannan duka duk yana daga ciki. Ana nuna mun cewa kamar lokaci yana hararar mu ko lokaci ya ko ani. To za mu yi ƙoƙari mu tsaya a nan mu gani in Allah ya kai mu ƙalan naƙashu, sai mu ga mai annaƙashu ya ce. A ƙarƙashin wannan muke so mu yi kira, kiran da muke so mu yi kamar yadda muka sha yin kira. Wannan saƙo ne zuwa ga wato fulanin daji wanda ake kiransu da 'yan bindiga. Ko? Kun ga da Allah ya gama magana akan ɗan adam na farko da ya fara kisa a doron ƙasa, lokacin da ake maganan Habila ya kashe Ƙabila ko? Da Allah ya gama cewa daga nan sai ce min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a. To Allah sai ya ce wala qad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. To kiran da muke musu, muna hada su da girman Allah. Mun san cewa akwai matsaloli, shine dalilin da yasa muke kira. Wanda suke mabiya shafinmu, ku je ku saurari lecture da Dr. Ahmad Musa Filin Sandi daga Katsina yayi. Ya faɗi shekara 15 lokacin da rikicin bandit ɗin nan ya fara a Zamfara. Ya ce shi abin ya shafe shi a ɗan gulbi, ya faɗi ta inda rikicin ya fara.
Kuma abinda gwamnonin nan ba sa so su ji daga bakin mu a yanzu, sai mun faɗa musu. A kudinci abinda Dr. Musa Ahmad Filin Sanji ya faɗa, asalin rigiman nan fa ta fara daga ɗaukar doka a hannu ne. Wani mutum ne irin alhazan nan yankin, mai kirki, mai taimakon mutane, ya saba dama su irin wannan ɓarayin suna zuwa gurin shi ya ba su kuɗi. Ranan nan suka zo bisa ga daɗin ya ɗauki abin da ya ga dama ya ba su, su kuma abin da ya ba su sai bai musu ba. Da haka daga nan sai suka biyo da daddare, suka zo cikin wata shiga suka hauro mai. Garin ya gudu ya kama katanga, suka harbe shi a ƙugu, daga nan sai ya mutu. Suka zo suka bi wajen hukumomi, matakin da ya kamata hukuma ta ɗauka ba a ɗauka ba, wajen sarkin gari, wajen waye, wajen 'yan sanda, wajen waye. To daga nan kawai sai suka yanke makansu cewa duk wani Bafulatani da suka gani bari su kashe shi kawai, da wanda ya taɓa yin harkar ya tuba da waye. Daga nan ne fa bala'in ya fara fa. Wanda duk kuka ga abin nan ya zo ya dabaibaye mutane, wannan ba ni nake faɗa ma, wanda shi Dr. Ahmad Musa Filin Sanji haɗuwa haka ta kan hanya ya ci karo da bandit ya fi so 20, kuma ya ce bai taɓa yi musu wa'azi ba, Allah bai ɗora shi a kansu ba, sai sun saurari wa'azin kuma sai sun karya. So wannan shine dalilin da ya sa muke ce muku rigimar yanzu da ta fara kunnuwa a wasu guraren da sunan ƙabilanci tsakanin Bahaushe dawa, to wannan bala'in daga nan ya faru. Shi yasa muke ganin gwamnonin nan da muka ba su shawara, muke cewa ko da a ce ma aikin sa kan za a ɗauka, ɗaukar ɗaya ɓangare ɗaya, to billahi lazi wurura wutar wannan bala'in zai. Dole in ana buƙatar a yi balance sai an ɗauki ɓangarorin duka guda nawa. Kamar yadda yanzu ɓannar da ake yi, dan Allah idan ka ga informer a cikin gari, ba Fulatani ne ko Bahaushe ne? Bahaushe ne. Ashe har yanzu ɓannar ba Bafulatani ne kaɗai ke yin ta ba a daji. Wani lokaci informer bai mafi na wajen haɗari ba. Ai su ne Allah ya ce wa fikum sama'una lahum, a cikinsu akwai 'yan leƙen asiri, shi yake la'akari da shige da ficenka, ina ka je, ina za ka dawo, shi dai bara target ɗin ga yadda za a same ka. To tun da mun ce ba su kaɗai ke ɓannan nan ba, sai muka ce to wajen ɗaukar waɗanda za su kula da wannan, to a yi la'akari da ɗaukar ɓangarorin guda nawa? Guda biyu. To sai wasu suna ganin wai don me ma za ka zo kana wannan magana. Kiran da muke zuwa ga Fulanin nan na daji, tun daga Sububu da Ɗan Ƙarami da Yallaɓai Turji, ko kuwa ai ba za ka gane Yallaɓai ba ne sai ka shiga hannun shi za ka, Allah ya kiyaye, da Yallaɓai Dogo Gyaɗe da Kacalla Ali da ire-irensu, muna haɗa ku da girman Allah, ku duba halin da al'umma take ciki, kuma ku sani cewa muna da wasu mutane waɗanda suke maƙiyanmu ne, maƙiyanku ne. Kuma wannan wutar da ta fara ruruwa, abin da suke so shine a faɗaɗa ta. Idan aka faɗaɗa ta, shi kenan mu su amfani da mu wajen biyan buƙatar su a kanku, kuma su yi amfani da ku wajen biyan buƙatar mu a kanwa, a kanmu. Abin da muke nuna wa mutanenmu, kun ga yanzu a nan ƙasar, a nan yankin, duk yanzu wani cikin taron da muka ya zo yake faɗa, yake cewa in kai nan irin su Nasarawa da wasu gurare, ko kai wani yare ne, daga ran da ka musulunta in an tashi sai a ce masa Hausa, sai a ce maka Hausa Fulani ne kai. Da ka musulunta yanzu ka zama wa? Hausa Fulani. To asali nan yankin babu bambanci tsakanin Bafulatani da wa? Da Bahaushe. So ku fahimci hatsarin da muke ciki. Daga ran da Bahaushe ya gangancin aka fassale shi, aka ce shi daban, Bafulatani daban, ko Bafulatani ya da aka rabe aka ce shi daban, Bahaushe daban, to waɗanda suke so su aiwatar da wannan, ran da Bahaushe da ya koma gefe ya ce babu ruwansa, na rantse da Allah, idan Fulani suka tasa, in suka ƙarar da su, za su dawo kanka. Idan ko Bahaushe ne, in aka ƙarar da shi, sai an koma kanwa. Sannan illar da za ta faru idan wannan rigimar ta faɗaɗa, to nan gaba za a kai ga Bahaushe saboda yana da rigima da Bafulatani a nan, Bafulatani saboda yana da rigima da wa. Wala ana iya tsayar da kafiri daga kudancin Najeriya. Bahaushe ya kwammace gare ya zaɓi kafiri daga kudancin Najeriya ya shugabance shi da musulmi ɗan uwan shi a nan ya shugabance, saboda suna da rigima tawa ta ƙabilanci. To wannan abin shi muke so su duba Allah, su duba girman Allah. Lokaci yayi da ya kamata su tsagaita wannan abin, kas su bari wasu su yi amfani da su akan biyan buƙatar su. Sannan gwamnonin nan muna faɗa musu maganan sa kan nan da suke magana, a je a tambayi ga Dr. Ahmad Musa Filin Sanji nan, yana nan da ran shi bai mutu ba, yadda fitinan nan ta fara ɗaukar 'yan sa kai a irin wannan tsarin. Kuma ku duba ku gani, duk garin da aka ce muku bandit ɗin nan sun je, in akwai 'yan sa kai a garin, in suka je ramuwar gayya, za ku kisan da suke wa mutanen garin yakan bambanta da in sun kai hari ba 'yan bindiga ba 'yan sa kai a garin. Ba haka ba ne? Sannan mun faɗa mun ce mu a matsayinmu na ahalus sunna, ni ban yadda ma cewa a yadda mafi yawancin 'yan sa kai suke, ba zan ce duka ba, mafi yawanci suna da alaƙa da abin da yake tsafe-tsafe da shirka da Allah. To ban ga ta yadda za ka yi ba. Yanzu akwai guraren fa da 'yan bindigan nan da suka kashe na kashewa cikin 'yan sakan nan, wallahi ko da aka zo ana bincike sai ya zama wasu a cikin su layoyin da aka samu tattare da su, al'aurar ƙananan yara jarirai ita aka ɗauko aka yi musu laya da shi. To dan Allah ka faɗa mu, gwamnoni su ɗauko irin waɗannan waɗanda yake matsafa ne, waye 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 waye, kuma ku ce wai da su za ku yi amfani wa Allah ya kawo tsaro a yankin ku. Wallahi sai dai tsaron ya ƙara da malmalewa. Sannan in suna ganin da gaske ne 'yan sa kan nan, in an ba su tirenin da horo, na san kowane ɗan siyasa da ke cikin gari a matsayinsa na shugaba, ko ba jami'an tsaro, mutanensa da ke sansa, masoyansa za su kare shi. Lalace jami'an tsaron da ke kare su da 'yan sa kan, suwa suka fi ƙwarewa? In dai sun yadda 'yan sa kan suna da horon da suna da ƙwarewar da suna iya taron wa'yancan, to su dawo da su, su gadin su, jami'an tsaron su a ɗibe su je su tara waccan rigima. Ko kuwa in dai sun yadda da gaske ne 'yan sa kan suna da ƙwarewa, ko ai su ma suna son rayuwarsu su shugabannin, ko kuwa? To a dawo da su su tsare su, a ɗibi waɗanda suke ba su kariya a tura su je su tare waccan rigima. Ka gani, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan jama'a a kowane mataki kar mu daina addu'a, mu ci gaba da yin addu'a a ƙasar nan. Iya abin da ya rage mana kenan wanda ƙasar nan za ta zauna lafiya. Muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Wannan fitina da rigima da ake ƙoƙarin rura ta, inda ta fara ci Allah ya kashe ta, inda bata je ba kuma muna roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya hana ta zuwa. Wayanda aka ɗorawa amanar tsaro a wannan yankin, Allah ka yi riƙo da hannunsu, Allah su zama sababin da Allah zai amfani da su wajen kawo ƙarshen matsalar nan. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.